Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da zuwa Alhisab TV. Kamar yadda aka sani, wannan channel namu yana kawo ilimin hisabi da rassansa irin su ramli, falaki, hai'a, rasu da kaffu, da abin da ya shafi irin su arrumus da dalasim da dai sauransu. Insha Allahu duka waɗannan bayanai da waɗannan karatuka za su ke zuwa jeri-jeri a wannan gida na Alhisab TV da yadda Allah. Saboda haka ku kasance da mu a wannan gidan TV namu. Sannan sabbin shigowa waɗanda ba su yi mana subscribing ba, lallai yana da kyau su yi ƙasa, za su ga jan rubutu, su danna subscribe, sannan akwai ƙararrawar sanarwa, su taɓa ta, za su dinga samun saƙuna a koda yaushe. Sannan yana da kyau a yi mana liking, sannan a dinga comment, a dinga sharing ɗin wannan karatuka domin amfanuwar 'yan uwa a duk inda suke a faɗin duniya. Sannan insha Allahu akwai karatuttuka da za mu fara kwanan na abin da shafi ilimin Larabci. Akwai wanda suke da ƙarancin adabiya, wanda wannan ilimi na hisabi yana da kyau mutum ya goge a Larabci. To insha Allah za mu fara gabatar da karatuttuka akan ilimin Arabiya na abin da ya shafi sanin nahau. Za mu koyar da nahau da abin da ya shafi balaga da abin da ya shafi adab da dai sauran wasu rassa na Larabci, da yadda ake haɗa jimloli, da yadda ake haɗa kalmomi, da irin su mufradat da abin da shafi mutaradifat. Insha Allah duka a wannan gida namu na Alhisab TV. Saboda haka wanda lallai ba su subscribe ba su samu su mana domin ƙarin ci gaban mu da samun ci gaban wannan gida. Daga ina ku Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa afdalus salatu wa atammu taslimi ala sayyidina wa maulana wa nabiyyina wa sanadina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wa ba'du, yan uwanmu masu matuƙar girma a gare mu, muna muku sallama ta addinin Musulunci, sannan muna ziyara. Insha Allahu a yau ranar Juma'a 3 ga watan 12 2021 za mu ɗora karatunmu na ramli da muke yi na matakan koyonsa. Mun ɗauko matakai tiryan-tiryan tun daga mataki na 1 har mataki na 28. Insha Allah yau za mu tashi mataki na 29 a wannan ilimi na ramli, wanda a wannan mataki za mu ga taurari masu nauyi da kuma taurari marasa nauyi. Shi wannan ana hukunci ne nan gaba in mun zo hukunci, yadda za a gane abu yana da nauyi ko bai da nauyi, in kuɗi ne yana da nauyi ko bai da nauyi, ko menene, shin shafal ne ko kuma yana da nauyi. To da wannan gejin ake ganewa ta hanyar gane taurari waɗanda suke da nauyi da kuma waɗanda ba su da nauyi. To alhamdulillahi, kamar da muka sani, taurari masu nauyi ko mu ce taurari marasa nauyi, da su za mu fara. Taurari marasa nauyi guda takwas ne, haka taurari masu nauyi su ma guda takwas ne. Kamar yadda muka sani a ɗabi'a, hawa'i da nari gaba ɗaya ba su da gangar jiki, eh, ba su da jiki. Su kuma ma'i da turabi suna da jiki. To da wannan ɗabi'u ne ake gane taurari masu nauyi kuma ake gane marasa nauyi. Duk tauraro ma'i ko turabi to tauraro ne mai nauyi. Haka duk tauraro nari ko hawa'i shi kuma tauraro ne wanda yake mara nauyi. Waɗannan su ne geji da ramzi yadda ake gane taurari wanda suke da nauyi da kuma waɗanda ba su da nauyi. Taurari nari da hawa'i ba su da nauyi, amma ma'i da turabi suna da nauyi. To alal misal, kamar ga su nan mun zana a wannan allo, gashi nan lamba 1, ma'ana lamba ta 1, mun sa taurari marasa nauyi masu ƙwaya takwas ne. Wannan taurari marasa nauyi ƙwaya takwas, na farkon su akwai Kausaji, tauraron gidan 1 mai ɗigo 1121. Sannan akwai Rahika, tauraron gidan 2 mai ɗigo 1222. Sannan akwai Rayya, tauraron gidan 3 mai ɗigo 2111. Sannan akwai Humra, tauraron gidan 7 kenan, mai ɗigo 2122. Sannan akwai Nasara Kharija mai ɗigo 1122. Sannan akwai Istima'i, tauraron gidan 11 mai ɗigo 2112. Sannan akwai Ƙali Dakili, tauraron gidan 15 mai ɗigo 2121. Sannan sai tauraro na ƙarshe shine tauraron jama'a.
Ɗigo biyu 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 biyu. To anan za a ga mun cakuɗa tsakanin taurari nari da kuma taurari hawa'i. Ga su nan ƙwaya takwas. Su ne duk inda ka gansu ba su da nauyi, ba su da nauyi. Amma a maziyya ta nauyin ma hawa'i ya fi nari ƙarfi a sifa ɗin ma hawa'i ya fi nari ƙarfi, saboda hawa'i shine wanda yake ɗauke da nari. Eh, ko a ɗabi'a in aka kalla za a ga nari ne a sama, ko da tauraro za a kaukabi nari ne a sama, sai hawa'i a ƙasansa. To dama a bisa al'ada kuma duk abin da ya ɗau wani, to wanda ya ɗau wannan abun ya fi wancan ƙarfi, ya fi shi nauyi. Yawwa, to wannan kenan. Sai kuma taurari wanda suke masu nauyi, su ma ƙwaya takwas ne. Ga su nan, su ne taurari su kuma ma'i da turabi. Duk inda suka zo suna siffanta abu mai nauyi ne, kuma yana da nauyi sosai haka. To ga su nan su ma an cakuɗa tsakanin ma'in da turabi. Na farko akwai bayara, tauraron gidan huɗu mai ɗigo a biyu ɗaya biyu biyu ɗaya biyu, tauraron gidan huɗu. Sannan akwai ɗariƙi, tauraron gidan biyar mai ɗigo a ɗaya ɗaya ɗaya. Sannan kuma akwai ƙabala kharija, tauraron gidan shida mai ɗigo ɗaya biyu ɗaya biyu. Sannan akwai iskafi mai ɗigo biyu biyu ɗaya biyu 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 ɗaya. Sannan akwai inkis mai ɗigo biyu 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 ɗaya. Sannan akwai iskafi mai ɗigo ɗaya biyu biyu ɗaya. Sannan akwai nasara dakila mai ɗigo biyu biyu a ɗaya ɗaya. Sannan akwai sa'ili mai ɗigo ɗaya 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 biyu. Sannan akwai naƙiya mai ɗigo ɗaya biyu ɗaya ɗaya. To wannan su ne taurari waɗanda suke masu nauyi. In dai ga sun zo a sifa abu, to abun yana da nauyi matuƙa. To amma su ma a hakan turabi ya fi ma'i nauyi, saboda turabi shine ƙasan ma'i. A ƙa'ida kuma duk abin da ya ɗau wani abu, to wancan abun ya fi nauyi. Yawwa, in a geji ne turabi ya fi ma'i nauyi a nauyin ma. To wannan shine a taƙaice a game da wannan mataki namu na 29 na taurari waɗanda suke masu nauyi da kuma marasa nauyi. Daga Adamu Ibrahim Kano, Najeriya. A ƙulu ƙauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.